Assalamu alaikum wa rahmatullah. Mai magana Mujahid Sunusi Pilot. Da akwai mutane da suke tambaya ta da yawa akan ta ya za a yi su siyar da USDT ɗinsu a kasuwar Binance, ko kuma wani sai ya ce ya je siyarwa amma yana nuna masa wani abu daban ko yaƙi ko makamantan haka. To, da farko dai idan ka shiga Binance ɗin naka, idan za ka sayar da USDT ɗin ta P2P, ya danganta inda coins ɗin naka yake. Alal misali, in muka shiga ɓangaren trade, to kun ga yanzu a nan trade ga available balance ɗinmu na USDT ɗin. To, tunda a spot yake, nan shine spot, tunda a spot yake sai ka mayar da shi P2P, sai ka mayar da shi ɓangaren P2P. To abin da za ka yi da ka tashi, idan a spot ɗin yake, sai ka zo nan wajen wallet. Idan ka zo wallet sai ka shiga, in ka taɓa sai ka zo nan transfer. In ka danna transfer, in ka taɓa transfer zai kamo maka daga ina za ka yi transfer ɗin, from spot wallet to me, to P2P. To sai ka zaɓi coins ɗin a nan, BTC za ka siyar, Ethereum za ka siyar, ko BNB ko BUSD ko makamantansu. Duk coins ɗin dai da suke a P2P wanda za ka iya cinikayyarsu a P2P. Kun gan su nan, akwai BTC, akwai BUSD, akwai BNB, akwai BIDR, akwai DAI, akwai Doge, akwai Ethereum, akwai EOS, NGN, ROB, USDT da kuma UAH. To da ka tashi sai ka zaɓi USDT. Shine ai kake da available wannan ɗin naka kamar mu da muke da shi. To yanzu mun zaɓi, gashi nan yana nuna mana available balance ɗinmu da yake cikin spot wallet ɗinmu ƙwaya 111. To da farko dai mutum ya sani cewa lallai lallai sai USDT ɗinka ya kai ƙwaya 100 za ka iya siyar da shi a P2P. In dai bai kai ƙwaya 100 ba, to gaskiya ba za ka iya siyar da shi a P2P ba. Wayanda za ku ga cewa nasu bai kai ƙwaya 100 ba za su wannan. To idan kana da ƙwaya 100 sai ka saka mutum zai siya kamar daga 5,000 zuwa abin da ya sama. To sai aka zo aka sayi, kun ga mu bar shi a 500 USDT, sai ya zama na cewa an siyi na 5,000. To kaga ƙwaya nawa aka siya? Ƙwaya 10, saura ƙwaya 90. To wannan 90 ɗin za ka iya ci gaba ka siyar da shi a hankali a hankali ka siyar. Amma asalin farko idan za ka saka sai ya kai ƙwaya 100. To sai mu rubuta misali mu ce ƙwaya 100, ƙwaya 100 mu ce da ɗigo ɗaya misali, da ɗigo ɗaya. Saboda dole shi ma in ƙwaya 100n ne cif cif, ana ɗan buƙatar ka ɗan bar wani abu kaɗan, ko da 0.01 ne. Yauwa. To mu ce ƙwaya 100.1, sai mu ce transfer. To yanzu mun yi transfer. To da mun koma P2P ɗinmu za mu ga coins ɗinmu. Ko idan muka koma wallet spot, Muna wallet spot za mu gan shi. To, yanzu kun ga a spot a P2P kai, sorry. Kun ga gashi nan 101.11 balance ɗinmu. To kawai dai da kayo transfer ɗinsa za ka iya shiga P2P ta nan. In ka dawo home ɗin nan ka shiga ta nan, za ka iya shiga ta nan ka shiga buy ko sell nan sama kenan, ko kuma makamancin haka. To yanzu mu koma home, mu ce mu shiga ta home, sai mu shiga ta home. Mun taɓa P2P. Kun ga dai inda na taɓa ɗin ko? P2P trading, bank transfer, PayPal, menene, Revolut and more. To nan za mu taɓa. Idan muka shiga muna kan USDT. Idan Bitcoin ne ma da kai sai ka taɓa Bitcoin, shine nan BTC shine nan. Nan kuma BUSD ne, nan BNB ne, nan Ethereum ne, nan NGN ne, Naira da sauransu. Ga dai shi ma. Waɗannan su ne ake siyarwa ko ake siye ta P2P, iya waɗannan coins ɗin. To yanzu mu koma USDT. USDT kun ga yanzu minimum price ɗin da aka saka shi ne 507. Ga 507 da kobo 15. Haka haka dai. To idan ka tashi inda za ka zo sai ka zo nan wajen ƙasan nan. Add, add, kun ga wajen add. Sai ka taɓa add. Kana taɓa add sai ka zo nan wajen plus ɗin nan sai ka taɓa. To amma a nan me ya nuna mana? Ya nuna mana online. Kun ga yaushe ne na siyar da wani USDT ɗin a kan naira 506 da cent da kobo 99. To idan ka tashi yanzu abin da za ka yi sai ka fara kashe wannan wajen online ɗin nan, sai ka kashe shi a kunne yake. Dan idan har baka kashe ba sai ka je ƙarshe zai ƙi maka posting. Shine matsalar da wasu suke faɗa na cewa ya ƙi abun nan. Yanzu alal misali bari mu shiga nan ɗin add ɗin ba tare da mun kashe nan ɗin ba. Sai mu shiga. Na taɓa wajen plus ɗin add ɗin. Akwai matsalar network. To yauwa yanzu kun ga na quite. Kun ga yanzu a nan add muke, sai na shiga nan ɗin plus ɗin nan. Ina taɓa wajen. Kun ga ya nuno min. To nan akan buy yake. Akan buy yake. Sai na mayar da shi ina kan sell tunda siyarwa zai yi. Nan step one kenan, akan step one nake. Sell. To da me zan siyar? Nan yana nuna min akan USD yake. Sai na canja. Kun ga ai asset ɗin da zan siyar USDT ne. Da me zan siyar da shi? Da USD zan siyar da shi? A'a, ba da USDT zan ba da USD zan siyar da shi ba. Da me zan siyar? Da naira zan siyar. To sai na shiga wajen. Kun ga akan USD yake, ga naira nan.
NGN, sai na taɓa NGN. To yanzu kun ga ya koma me USDT zan siyar da naira. To sai na zo nan price ɗin nan, nan, sorry, sai na zo nan price akan nawa zan siyar. Yanzu ga lowest price nan ana nuna min wanda ya saka order lowest price zai siyar akan 507 da kobo 10. To nan kusan su CBN rate yanzu dala tana a 410. To nan kusan rate ɗinsu ne. To sai ka yi edit ɗin nan wajen sai ka canja. Da Allah zai sa ma USDT ɗin ya dinga yawo a haka kamar a CBN rate, da sai mutane sun fi samun sauƙi. Amma gaskiya black market ɗin abin ya yi yawa haka. Da ne a harkar canji ake bin kwabbai naira ɗaya sai ka ga kuma Allah ya sa albarka sai mutum ya kuɗi. Amma yanzu duk kowa burinsa ya ga ya ci da yawa. To sai mu shiga nan ɗin. Next, sorry, previous. Ai ban yi edit ɗin wannan ɗin ba, price ɗin ba. A mun afuwa, akwai abin da ban nuna muku ba. Nan farashin da suka bayar ne, nan kuma farashin da za ka sa ne fixed. Kun gani? Nan za ka iya edit. To ashe a kan nan yake. Na taɓa, na taɓa yaƙi abun nan. To ko da misali mutum ya tsinci kansa coins, wannan yana nan, nan aka taɓa. Kun gani? To sai ka dawo da shi nan. In ka taɓa nan ɗin ka dawo da shi nan, to a nan ne fa za ka iya edit ɗin price ɗin. To sai ka saka order. Sai ka ce za ka siyar a kan, mu ce zan siyar a kan 500 da kobo da bakwai ɗin. Na cire kobo 10. To nan da nan za ku ga an wawashe. Sai na taɓa nan next ɗin nan. Zai kai ni step 2. Kun ga yanzu ina kan step 2. To yanzu a nan sai na zaɓa ƙwaya nawa zan siyar gaba ɗaya ga available ɗina nan ko kuma yaya, sai na ce to. Idan na ce gaba ɗaya, kun ga total ɗin yanda ya nuna min 50,862. To idan na tashi nan wajen zan iya cire 100.32, zan iya cire 2 ɗin nan ya zama point 30, point 30. To kun ga point 30 abin da zai kama 50,852. To idan na tashi sai na ce idan zan iya siyarwa da mai 5,000 ma, to kun ga akan 5,000, daga kan 5,000 za a fara siya. Idan kuma bana so kawai na fi so sharp sharp kawai na siyar da coins ɗina, to zan edit ɗin nan sai na canja, sai na ce daga kan mai na 50,800 zan siyar. Nan kuma na biyun nan, nan wajen, nan kuma sai na sa adadin sai gaba ɗaya coins ɗin da ya rage. Sai na ce zuwa me, zuwa na 50,852. Kun ga gaba ɗaya kenan. Sai na to ina nan Next, ma'ana step na ƙarshe. Sai na ce next. To kun ga yanzu ga step ɗin nan. Idan na ga dama zan wannan, yanzu yana kan online ɗin nan. In ina so a yanzu zan siyar online ɗin kawai, zan bar shi a online ɗin. In kuma so nake ba yanzu zan siyar ba amma na yi edit, duk sanda price ɗin ya zo nan sai na sa offline. Yanzu idan na mayar da shi offline kamar nan, to in na yi posting ɗin ba wanda zai gani, amma idan ina online ɗin nan mutum zai gani. To yanzu ina yin post zai tafi. To amma ina inda na nuna muku nake cewa ka kashe ɗin nan. Yanzu bari na danna post. Kun ga ya ƙi tafiya? Kun gani? You cannot only push maximum of one by y y so so so. To wannan ita ce matsalar da mutane suke samu. To yanzu abin da za ka yi, sai ka koma can baya, can baya inda ka baro. Can baya. Bari mu ce quit ɗin kawai. To kun ga ya dawo da mu baya? To nan wajen sai ka kashe. In ba haka ba sai ka je step ɗin ƙarshe. Sannan zai nuna ma wannan abun, ba zai taɓa maka posting ɗin ba. To yanzu muna kashe nan. Kun ga mun mayar da shi offline. To sai mu zo nan ɗin add ɗin, sai mu shiga nan ɗin. Duk sanda za ka zo sai ka kashe. Saboda yanzu idan na kuma yanzu wannan idan na siyar da shi, shi ma zai nuna mun. Sai na taɓa ina akan buy yake, sai na taɓa sell. To na mayar da shi sell. Sai na taɓa me akan USD yake, sai na mayar da shi mai NGN, Nigerian Naira. To yanzu kun ga dai akan Pixel ɗin da yake. To kawai edit zan yi. Ina zan yi edit? Nan. Yanzu suna nuna mun mai lowest price. Suna nuna mun lowest price shine 507 da kobo 20. To kun ga har ta ɗan ƙaru, ya ɗan ƙaru. To yanzu sai na goge nan, sai na ce 507 ne zan siyar. Sai na ce next, sai na taɓa next ɗin nan. Ina taɓa next, zan iya taɓa all, gaba ɗaya zan siyar nan kenan. Amma zan iya rage wannan na mayar da shi zero. Sai na mayar da shi nan daga kan na 50,800. Nan kuma sai na mayar da shi daga kan na 50,852. Mun gane? Sai na taɓa nan ɗin next. Already daman na yi edit ɗin account number ɗina. Idan kuma ina so na ƙara wani, sai na taɓa nan add ɗin nan. Idan kuma wannan zan cire shi, sai na taɓa nan. Yanzu bari na gwada add misali. To kun gani? Kun ga account ɗin gashi nan. Don haka yanzu me zan yi? Idan ina so na ƙara wani, sai na taɓa nan add payment method. Kana ƙara wani, in account biyu ne da kai, mutum ya zaɓi wanda ka, misali kana da GT, kana da First Bank, kana da Fidelity, kana da UBA, sai ka saka su gaba ɗaya. Duk wanda mutum in mai UBA ne ya tura ma a UBA in kana son haka fa. In kuma kawai account ɗaya za ka zaɓa, shi kenan. To yanzu kun ga na nuna muku account number ɗita, na riga na sa. Sai na taɓa next. Na yi bayanin yadda ake saka wannan account number ɗin. Yanzu ina zuwa, kun ga a online ɗin yake, sai na yi mai post. Ina yin post, tun da na rage farashin, ba za a fi minti 2 ba za ku ga an abun nan. An yi min request. Kun ga yanzu suna nuna min na yi posting, sai na danna done. Yanzu wani yana yin request a nan zan gani a order ɗin nan. Kun ga har ya shigo saboda ragin da na yi na kobo 20, kun gani? Sai na taɓa wajen, sai na ga waye wannan kuma na nawa zai siya. To gaba ɗaya zai siye Na 50,000 ɗin da 852. To sai na shiga me nan pending. Shi wannan ma ɗan abun nan ɗin ya nuna ya tura kuɗin. Ya nuna ya tura kuɗin. Da na ga alert sai na sakan masa. Bari na duba nan chat ɗin nan. Idan kana so ka ga bayanan mutum, paid, please confirm ASAP. Kun ga abin da ya ce. Bari na je na confirm. In kana so ka ga waye, za ka iya taɓa nan. Kun gan shi nan, ga order number, ga created time, buyer nickname. Kun ga buyer nickname, buyer real name, ga shi nan. Yanzu ya yi marking a ya nuna ya tura kuɗin. Bari na shiga nan in gani. To ga alert ya shigo, confirm ya tura. To sai na zo nan ɗin, sai na danna nan confirm receive. Sai na yi ticking nan. In na yi ticking nan, sai na danna nan confirm. Zai iya kuma loading ya ƙara nuna mun. Sai na ƙara shiga. Wani lokacin suna sa sau biyu don dai kai confirming ɗin ko kuma ko da mistake kai. Sai na yi ticking nan, sai na yi confirm. Yanzu za su turo min da, sai na danna nan domin a turo min da code ta number ta. Da an turo min ta layi na, zan ga lambobin, ina gani zan sakan masa. Ga shi nan sun turo 48 07 96, sai na submit. Kun gani, done. Bari na yi screenshot ɗin. La hawla.